Labarin yadda muka sami su musoma da tarayyar Najeriya, musamman ma a jihar Kano, inda dakarun rundunar haɗin gwiwa kenan suka yi nasarar daƙile wani yunkurin hari da 'yan bindiga suka kai wasu yankuna da ke ƙaramar hukumar Shanono bayan wani dogon artabun da aka yi da su da 'yan bindiga. Rahotanni na bayyana cewa daren jiya Alhamis ne, bayan ɗaukar tsawon lokaci har zuwa safiyar Juma'a, dakarun suka murƙushe harin da 'yan bindiga suka kaddamar a wannan yankin. Da yake tabbatar da lamarin ga kamfanin dillancin labarai na Najeriya, kakakin rundunar sojan Najeriya a Kano, Manjo Zubair Babatunde, ya ce 'yan bindigar sun yi yunƙurin kai harin ne kan al'ummomi akan babura tare da harbi kan mai uwa da wabi. Rundunar 'yan sandan jihar Ondo, muna da Najeriya kenan, ta fara farautar 'yan bindigar da suka kai hari headquarter 'yan sandan yankin Ipale a jajibirin sabuwar shekara. Rahotanni biyo bayan wannan hari na nuni ta yadda aka yi ta yada hotuna a shafukan sada zumunta cewa lamarin ya faru ne a ranar Laraba da yamma, lokacin da wasu da ake zargi da 'yan bindiga, wanda kuma yawan sai kai da wanda yawansu daga 20 zuwa 30, aka tabbatar da cewa sun afka ofishin 'yan sanda da kuma ƙone shi ƙurmus. Da yake mayar da martani kan lamarin a cikin wata sanarwa da aka raba shafukan sada zumunta na 'yan sanda a jiya Alhamis, mai magana da yawon 'yan sanda Abayomi Jimo ya fayyace cewa ba a kai harin a wata mujami'a ba, saɓanin rahotanni da ke yawo a shafukan sada zumunta. Kafin mu tsallaka zuwa wani yanki a Najeriya, hukumi na tsare da mutumin da ke tuka koko direban nan da ke tuƙe da motar ɗan damben nan na Birtaniya Anthony Joshua, kuma motar ta yi hatsari tare da kashe mutane, ko in ce fasinjoji biyu, bayan sallamar shi daga asibiti. Ta bakin mai magana da yawun 'yan sanda Olusheyi Babasheyi, ya bayyana cewa direban, wanda ya samu kulawa kuma aka sallamo shi daga asibiti, ya samu ƙananan raunuka. Ana ci gaba da bincike ba tare da bayyana ko direban zai fuskanci tuhuma ba. Mutane takwas ne suka mutu, wasu kuma 11 suka jikkata a wani hatsarin mota akan titin Lagos zuwa Ibadan. Hukumar kula da harkokin ababen hawa ta jihar Ogun ta tabbatar da faruwar lamarin a jiya Alhamis a garin Abeokuta, yayin da kakakinta Babatunde Akebinyi ya ce hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3 na yamma, wanda ya shafi motar safa da wata babbar mota ƙirar Volvo. A Chadi, sakataren janar na jam'iyyar adawa ta Le Transformateur yana kira da a yi wa shugabanta, shugaban adawa kuma tsohon firaminista Success Masra, afuwa bayan kama shi a watan Agusta na shekarar 2025 da kuma yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari saboda yaɗa kalaman ƙiyayya. Dr. Tong Yeg Nagurgar ya yi kira nika shugaban ƙasar ta Chadi da cewa bai kamata a ci gaba da tsare jagoran 'yan adawan a gidan yari ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ta zargi Rwanda da kashe fararen hula sama da 1,500 a gabacin wannan ƙasar tun farkon watan Disamba da ya shuɗe, lokacin da mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Kigali suka kaddamar da wani gagarumin hari a wannan yankin. Zargin na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da gwamnatocin na Congo da Rwanda suka sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ta shiga tsakani a ranar 4 ga watan Disamba. Sai dai M23 ta ƙwace babban birnin Uvira, wanda ya sa dubban mutane suka tsere zuwa kan iyaka da Burundi. Akalla bakin haure bakwai ne suka nutse a cikin ruwa, kuma yanzu haka ana ci gaba da binciken wasu da ba a gano adadinsu ba, kamar yadda rundunar tsaron gabar teku bakin ruwa kenan ta Gambia ta tabbatar. A jiya Alhamis ne gwamnatin Gambia ta sanar da ceto mutane 96 daga cikinsu. Bakin haure cikin jirgin ruwa ne suka aike da kiran gaugawa, wanda ya kai rundunar sojin ruwa ta Gambia kai ɗauki da kuma fara bincike da nufin ceto waɗannan mutane. A ƙarshe dai an bayyana cewa an ceto mutane 96, kuma a halin yanzu suna karɓar magani a wani asibiti, kamar yadda kakakin wannan ma'aikata ya sanar. A jiya 1 ga watan Janairu a Gini Bissau, fiye da wata ɗaya kenan bayan jin mulkin sojoji wanda ya kai Janar Horta N'Tam kan mulki, masu fafutukar kare hakkin ɗan adam suka yi yunƙurin zanga-zanga suna neman a saki dukkan fursunonin siyasa da kuma dawo da turbar demokuraɗiyya da kuma fitar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 23 ga watan Nuwamba. Yankin Somaliland da ya ɓalle ya musanta ikirarin da shugaban Somaliya yi a ranar Alhamis cewa zai amince da Falasina ko kuma ya bar sansanin sojin Isra'ila a tekun Aden don Isra'ila ta amince da 'yancinta. A makon da ya gabata ne Isra'ila ta zama ƙasa ta farko da ta amince da Somaliland a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, wanda ya haifar da zanga-zanga a faɗin Somaliya. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce wani ɗan ƙasarta da aka tsare a ƙasar Togo.
A shekarar da ta gabata saboda zarginsa da hannu a zanga-zanga adawa da gwamnati, ya koma Faransa a jiya Alhamis bayan sallamar da aka yi masa. Masanin tarihi na Algeria Muhammad Harbi, wanda aka san shi da sukar gwamnatin bayan samun 'yancin kai.